Tsira da amincin Allah su tabbata a gurin Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam. Assalamu alaikum ‘yan uwa musulmi. Muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ba mu iko domin mu gabatar muku da wannan taimakon. Ya ilahal alamin, fasalli wa sallim ala nurul haqqi bil haqqi sayyidina wa nabiyina maulana Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zan ba da wannan sirrin ne game da samun haihuwa zuwa ga 'yan uwa mata da maza. Wannan sirrin kyauta ne, domin ilimi kogi ne, kuma Allah Subhanahu wa ta'ala shi ne yake biyan buƙata. Na san cewa kowa yana so ya ga jininsa, amma kada ku manta, duk abin da Allah ya yi a gare ka shi ne mafi alkhairi. Yakan iya yiwuwa Allah Subhanahu wa ta'ala ya baka haihuwan da kake buƙata, amma kuma ɗan da ka samu ya zo ya yi silan barinka duniya, ko kuma ya zo ya addabi al'umma a gari, kowa ya dinga tsine masa. Amma a lokacin da Allah ya jarabe ka, ka karɓi jarabawan da Allah ya yi ma, kuma ka gode mishi. Kar ka kauce hanya wurin neman haihuwa, domin Allah ya san dalilin da ya sa bai baka haihuwan ba. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa na ce zan zo muku da taimako wanda ya shafi addinin Musulunci, wanda yinsa ba laifi ba ne kuma ba kaucewa hanya ba ne. Ko da a ce ka kai shekara nawa baka samu haihuwa ba, kada ka gaji, kuma kada ka gaji da roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala. Kar ka ce ka haƙura saboda ka yi ta neman magani Allah bai baka ba. Duk abin da kake nema sai ka jure. Kuma insha Allah idan ka gwada wannan sirrin, za ku sha matuƙar mamaki. Za ku rubuta wannan sirrin a allo, sai ku wanke sa, ku samu nama kamar tsoka biyu ko uku, ka haɗa da rubutun, sai ka dafa shi a guri ɗaya. Ka ba wa matarka ta ci ko da tsoka ɗaya ne, kai ma ka ci ko da tsoka ɗaya ne. Kafin ka ci wannan tsokan da ka dafa da wannan rubutun, ka tabbatar da cewa ka yi bismillah.